Bayan wannan falala da Annabi Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin falalar shi kuma yace: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Wannan al'umma ta Annabi Muhammad ita ce khairu umma ukhrijat lin-nas. Wannan al'umma da kuke gani, amma sai ta cika sifofi, sai ta cika sifofi. Wannan kuna umarni da ma'ruf, kuna hani daga munkar, kuma kuna imani da Allah. In ya zama ba ma yin wayannan, domin duk haɗe suke, in akwai imani to za ka ga amr bil ma'ruf, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, fa in lam yastati' fa bi lisani, fa in lam yastati' fa bi, wa dhalika ad'aful iman. In akwai imani, ba ya za a ga muna ganin munkar yana yaɗuwa mun shewa mun shiru. La, ba imani ya zauna ba. Shi yasa nake mamaki, ɗazu nake kallon wasu mutane yana wani magana, yana wani kai, la ilaha illallah. Imanin mutane daga inkarin munkar zaka gane. Kada wani ya ruɗe ka, malami ko balarabe jan fata da wani abuwa, kar su ruɗa ku. Ku duba kaifa yunkirul munkar. In bai yi inkarin munkar, yana ɓoye shi a zuciya, eh, yana da imani, amma zalika ad'aful mai. Amma ku sai ku zo ku maida muna su ne kamar waliyai. Wannan imanin shi da'if. Man la ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, imanuhu me da'if, bai da ƙarfi, bai da ƙarfin imani, kuma da su wani waliyai. Shi yasa yau in ka ce in kaga ana munkar a ƙasashe, ƙasa kamar Saudi Arabia, malaman Saudi Arabia masu imani, imani mai son ya batse, to suna kulle. Su ne wanda suke mai kulle. Don me? Don sun yi inkarin munkar. Ana so a mai da gari garin arna, waƙe-waƙe kaza da abubuwa. Suka ce a'a, mu ba abin da muka gada ba, ba shine Annabi ai muna wasiya ba, a'a, a bari. Wannan ne dalilin an kama su. Kun ga wannan maganan nan da nake yi, a cikin ƙasar nan akwai masu ikirarin wai su addini, wai su salafiya, wai su duk maganan banza ne, ƙarya suke yi. In gaskiya ne, ka fito a wa'azinka ka ce abinda Saudiya take yi baya kyau, su bari, su ba kulle malamai don suna amra bil ma'ruf, ka ambaci Saudiya, ba zai iya ba, li'anna zalika ad'aful ne. Amma yana nuna wai shi wani mai imani, har yana kafirta wayansu ba sa cikin musulunci, laisu alal manhaj. Kai kana kan manhaj? Haka suke, imanin su haka yake in akwai shi. Domin bai yiwuwa akwai imani amma ba amru bil ma'ruf ba nahyi an, bai yiwuwa. Wani ya yarda ya bada rayuwar shi lillah, kamar yadda Sayyid Qutb yayi. Abun mamaki, wa'annan malaman kuma zaka ji suna zagin Sayyid Qutb, ikhwani. Abinda Sayyid Qutb yayi har yanzu a wannan karni na malamai ba mu ga malamin da yi shi ba. Malamin da za a ce za a rataye ka sai in ka faɗi wani abu ya ce ban yi ba, a ce za a rataye ka, ce to sai dai ku ɗauki jini na. Wani malami zai iya wannan? Amma sai ka zo kana zagin shi ikhwani. To kai me ka kaddama? Malamai a gabansu suke ganin yadda ake mawalatul kuffar, ake mawalatul kuffar, an jibince su kafiri a gabanmu. Yanzu abinda Gaza ta nuna, muna tsammani muna da rijal, ashe ba mu da rijal. Muna tsammani muna da ulama, ashe ba mu da ulama. Muna tsammani muna da sadiqin, ashe ba mu da sadiqin, ba mu da su. A saka musulmi ƴan uwanmu, wa yastaghithuna billah, suna neman taimako, agaji. Mata na kuka, akwai wani na sa shi a intanet, mace tana kuka, ya an kashe mata 'ya'yanta ne, tana ya Allah, Allah ka bani hankulin ɗaukan wannan musiba, ya Allah. Allah take roƙo ya bata hankulin ɗaukan musiba, 'ya'yanta biyu an kashe. Yana nan ciki. Amma ga su can wai malamai suna cin shinkafa kaza, kuma yi magana kaɗan, a nahnu ala din was salafiyya, ai din was salafiyya, haka salaf suke. Ya zama ba iya faɗan gaskiya, ya zama sarakuna sun danne ku, ba ku iya magana.
Ko kuka ji ana maganar demokratiyya, kun ga can mulukiya ake yi, sarki abin da ya ce ya yanke ko? Mu nan me muke yi a nan? Demokratiyya. To, akhaffu dararain, kun san me akhaffu dararain? Wato abin da ya fi sauƙi. Misali, ga taba, me sunan taba? Taba ma ta ɓace a ƙasar ko? Wani sunan taba nake son sani.
Akwai taba sigari.
A'a, sunan.
Akwai wiwi.
To, taba sigari ga wiwi ko? Taba sigari ga wiwi. Dukkan su hayaƙi ne. Amma cikin biyun nan wane ne ya fi sauƙi?
Sigari.
Sigari ta fi ko? To haka democracy yake da sauran tsarurrukan nan da suke ciki. Democracy nan ya fi mulukiya. Domin alal aƙal a democracy, wa'annan malaman da mulukiya ke kullewa, malakiya ke kullewa, inda democracy ne irin nan ƙasan, sai su faɗi gaskiyarsu kuma su tsira wurin Allah, sun riga sun isar da me? Sun isar da saƙo. Amma can fa, tuni za a fille kanka. Saboda haka, ka in sake jin wani ya zo wai shi salafi yana kokonto, yana cewa democracy kufur. Democracy in kana kufura, me to malakiya fa? Me shi? Malakiyan da ke hana a yi wa'azi ko aiki mulkin soja mai danniya. Wannan akhaffu dararain. Shi ya ba mu iko, alhamdulillah, mun gode Allah da wannan ni'ima da ka ba mu, mu faɗi abin da za mu iya faɗa, ya Allah, sauran kuma Allah ka gafarta muna. Allah shirya da mu. Saboda haka, khairu ummatin ukhrijat linnas, wallahi in ba mu umarni da ma'ruf nahyi anil munkar ba khairu umma ba ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan. Saboda haka in al'umma shi tafi alheri, to annabinta yafi komai alheri. So huwa khairul bashariyya, yafi kowa alheri, domin kwamanda, imam na al'umma da tafi alheri shine kuma kwamandan da yafi kowa alheri, domin imam ɗin mutane yafi su alheri. Duk da haka, shi addinin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya zo ya ce, "La tufaddilu bainal anbiya." Akul, kada ku fifita ni tsakanin annabawa. Muttafaqun alaihi. Manzo Allah ya ce, "La yanbaghi li abdin an yaqula ana khairun min Yunus ibn Matta." Baya halatta ga wani bawa, bawan Allah, ya ce shi annabi ya fi Yunus ibn Matta. Domin Yunus ibn Matta shine annabin da aka aika wa zahaba mughadiban, ya fita ya tafi mutane har abun nan hut, kifi ya cinye shi. Kada wani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi wancan falala. Kada ku ce haka, kada ku ce, ba addini ba ne, ba ibada ba ne, an hana. Ba wai kuma kawai ina karanta ma hadisi ba ne, kuma haka sunna ta zo. Duk sahabi, duka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in sun ruwaita abu, sai su ce wa qala annabi wa ra'aytu rasul. Haka suke cewa. Ba su cewa wa qala sayyidina, san ba su karawa, dan ya hana su maganan sayyid. Ba su cewa qala ashraful anbiya, la, ya hana su. A riwayance, a aikace, sunnace haka ya faru. To yaushe mutane suka canja suna tsammani za su kusanta da Allah da abin da shi annabi ya hana? Ba a kusantan Allah da abin da shari'a ta hana. Ba ana cewa ba gaskiya ba ne, a huwa afdalus sahaba, afdalul anbiya, wa huwa duka, wa min al-muqarrabin. Amma an hana bauta da shi. Saboda haka in kana salati, kai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, haka nan ba za ka ce Allahumma salli ala sayyidina ba. Wannan kalimar sayyidina nan da ka ƙara ɗin nan, kana sabo, domin annabi ya hana. Domin an tambaye shi, anta sayyidu? Ya ce Allahu huwa sayyid. Allahu huwa sayyid. Ashe har in kai ma annabi maganan sayyid, domin shi yana da daraja a cikin mutane ɗaukaka, ashe kenan kana so ka kusan haɗa shi da wa? Sai ce a'a, ku hana. Kuma suka hannu. Duka sahabban manzon Allah sun hannu, ba sa cewa annabi sayyid, ba sa ce mishi sayyid. Saboda haka mai ce mai sayyid ya bari.
Shi yasa kun ga abin da aka rawaito da sayyid, kun san cewa daga nan ma za ka san ƙarya ne. Allah ba zai samu ba. Allahu samad, Allah shine Allahu sayyid.
Bayan bayan.
Ba a salati da sayyid, an hana, shari'a ta hana. Kuma abin da shari'a ta hana ba, kamar ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna. Ra'ina ma'anar shi jira mu jira mu fahimta. Ra'ina larabci ne fusha mai kyau, amma yana da wani ma'ana, mummunan ma'ana. Aka ce kakku ce ra'ina wa qulu zurna, ka jira mu, kakka ce ra'ina. To yau bai halatta kai amfani da ra'ina. To tunda annabi ya hana sayyid, ya hana, tana da ma'ana biyu, tana da ma'ana shugaba, tana da ma'ana kuma Allah sayyid allazi yu'tamad alaihi, ma'anar shi biyu. Kamar ra'ina ma'anar shi biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, wannan ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Bai halatta ka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sauran mutane fa, a'a, ai ba lips, ba maganan shubha, ba maganan shubha a sauran mutane. In ka ce wannan sayyidul ansar, sayyidul muhajirin, sayyidul kaza, sayyidul kaza, nan ba shubha. Ina fata kun fahimta. To wa qur rabbi.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
To sai Allah ya ce mishi kuma bayan kayi sallah kuma kayi tahajjud, wa qul, ga addu'a da zaka yi, wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin, ay mudkhalan mardiyan la ara fihi ma akrah, aw mawdi'a dukhulin mardi indaka, fa adkhalahu Allahu al-madina lama hajara. Kai ka addu'a, qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin, ya Allah ka shigar da ni mashiga almardiya wanda yake yardaddiya, ba zan ga abin da nake kyama a cikin wannan ba, ko wuri mashiga mardi inda ka wanda yake yardadde ne a wurinka. Da wannan addu'a sai Allah ya saka annabi ya hijira ya koma Madina, shine mudkhala sidqin. Madina ta zama mudkhala sidqin. Wa akhrijni, kuma ka fitar da ni makhraja sidqin, mafita wadda ke da gaskiya, ikhrajan laltifata bi qalbi, ko bi qalbi ilaiha, in fita fitan da ke bazan juya da zuciyata zuwa gare ta, shine Makka. Waj'al li min ladunka sultanan, kuma ka bani wani ƙarfi daga gare ka, nasiran, mai taimako na, quwwatan surini, wato ka bani kuwa da za ta make ni, biha ala adaika, akan wato makiyanka. Kun ga kenan Madina ita ce mudkhala sidqin, Makka ita ce makhraj sidqin. Mukhraj sidqin Madina. Allah ya fitar da shi daga Makka ya kai shi Madina don hikima. Madina a Makka ita ce ahabbul bilad ila Allah, Makka ita ce Allah ya fi so. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Allah ya fitar da shi daga Makka, yana son Makka, nan aka haife shi, nan ne garin su. Aka mai da shi mudkhala sidqin, wani wuri kuma na wuri yaddade yaddade gare shi kuma yaddade ga Allah, ita ce Madina. To zuwan annabi Madina sallallahu alaihi wasallam, kuma da ya ce waj'alli min ladunka sultanan nasira, ka bani daga wurinka wani ƙarfi, nasir, wanda ake bashi nasara. Nan Madina ya samu musulmai suna ta zuwa daga duka, daga Quraysh ne, daga Larabawa, Arab ne, daga kowa aka taru a Madina, sai zama ma'askar, sai zama cantonment, sai zama wurin dakaru. Gata da dabino, gata da wuri yadda da dawaki da raƙumma za su samu walwala, ba irin Makka ba cikin duwatsu. Ga sarari fili, sannan kuma Allah ya mata ganuwa, ganuwar dutse, dutse ya kare Madina, sai wani wuri kawai, nan ne kuma aka zo aka yi Khandak, da aka yaƙin Khandak. Wannan duwatsun sun kare ta daga kawo Madina hari daga waje, sai ta wani, sai ta fuskanta. Saboda haka Allah ya rage maka yaƙi. In za a kawo muku hari, in kun fuskanci inda yake za a shigo muku, ana kiran shi thugur, To insha Allah maki ba zai. To abin da addu'an nan ta yi, Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasara. Har yau Madinan nan ita ce kuma tsiranmu daga duka wannan hayaniya da kake ji. In hayaniya ta yi yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bakin cikin wayansu sahabbai su fita daga Madina, ya ce da sun san abin da Madina take ta fi musu alheri da su fita gare ta. Wannan ishara ne daga Ali bin Abi Talib da yana aka naɗa shi khalifa, da wanda suka bi shi sai suka fita yaƙin Talha da Zubair, suka je Basra aka gwabza, sannan kuma za su yi Sham su yaƙi Muawiya, yan Khawarij suka kashe shi. Alhassan aka ɗora shi, sai Muawiya mubaya'a, sai Muawiya yana gwamna a Sham, tunda can ne ya fi amincewa, nan dukiya take, nan a Arab suke. Shi kuma Bani Umayya su ne Larabawa ke jin maganarsu, domin yanzu addini ba shi ke jan mutane ba. Me yake jan mutane? Asabiya. Eh to ba za a ce kabilanci ba, asabiya take jan mutane. Saboda ka Bani Umayya sun fi yawa, kuma mayaka ne, kuma suna da dukiya. To kaga dole ya zauna Dimashq, nan ne headquarter. Shi yasa an fita, ba ya fito daga Madina ba ne, shi mulkin ya zo mishi yana Sham. Sannan kuma Allah ya haka ne domin yanzu yaƙi za a yi da Furs, kuma yaƙi za a yi da Romawa, daga Madina zai nisa kula da sojoji. Kuma Bani Umayya sun isar da saƙon, domin sun kai musulunci har Spain, sun kai musulunci har Afghanistan, sun isar da saƙo. Duk mai zagin su me ya kaddama, me yayi, mai zagin su? Da Bani Abbas suka zo, Bani Abbas babu gari ɗaya da suka ci yaƙi, babu shi. Domin su kuma an ƙare wahala ne, su kuma sun samu kama me sun samu daula, sun samu daula an riga an shimfiɗa. Kamar yadda aka yi wahala rediyon shiru. Bari shiru. Kun gane? Wato ina yin haka ne domin in jawo hankalin 'ya'yanmu da ake rudawa. Kana zagin mutumin da ya fi ka, kuma kana fifita wanda shi wancan ya fi shi, kana fifita shi domin wani ƙiyayya da aka shuka a zuciyarka. Waj'al li min ladunka sultanan nasira. To Allah ya ba su sultan nasir. Bani Umayya sun kai musulunci Andalus, sun kai musulunci Afghanistan. To Bani Abbas ina suka kai? To balle kuma aka zo Bani Fatimiyun da Ubaidiyun da sauran, ina suka kai musulunci? Wato tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, khulafa'ur rashidin, sannan daula ta zo muluk, har ta zo Bani Umayya ta zo, sai tana rauni, tana rauni, har raunin da muka kawo zuwa yau. To shi zaka yi zagin mutanen da suka yi ma musulunci hidima, suka musulunci wannan aiki. To yau Madina hayaniya ta yawa. Duk mai sauraron malamai, ba wai na Najeriya kaɗai ba, na Najeriya ɗaliban ilimi ne, ɗalabatul ilm ne, malamai, hayaniya ta yawa. Ko da kana ji wannan na Misir ne, wannan na Sham ne, hayaniyan mutane a duniya ta yi yawa. Ina ne mafita? Madinan nan, Madina. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Falaula nafara, la nafara. Wannan aya ta sako a Madina cewa me yasa wasu ba za su tsaya ba su koyi addini a Madina? Shine la nafara. Kuma tana da ma'ana falaula nafara, me yasa ba za su fitan ba? Ashe wanda yake bayi Madina ko Makka ko wani abu, ya fita ya je Madina, nan ne darul hijra, darul fiqh, darus sunna, ya koyo. Shine mawaki ke cewa ala kullu man la yaqtadi bi a'immatin fa qismatuhu diza 'an al-haqqi kharija, khudhum Ubaidullah wa Urwatu Qasim Sa'id Sulaiman wa Abubakar kharija. Wayannan fuqaha as-sab'a, dama Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Lokacin Annabi, duk sahabin da bai bi Annabi ba, wanda bai da uzuri daga wanzo ya ƙi bin shi jihadi, wannan an ɗauke shi munafiki kawai.
Amin.
Duk sahabin da bai fita ba, an ɗauke shi munafiki.
Sai mai uzuri. To amma da Umar ya zo ya ce a'a, wayannan sahabai su ke da ilimin musulunci, kuma ga shi a Arab sun shigo musulunci, ga tabi'in sun shigo musulunci, ba zan tura su ba. Ba wai don ba mu son shahada ba, domin tsare ilimi ya fi shahada. Tsare ilimi ya fi shahada. Saboda haka wayannan manyan sahabai, Ali bin Abi Talib, Abu Huraira, Abu Ayyub Al-Ansari, wayannan duka, Ibn Abdullah bin Umar da sauransu, duka sahabai sai ya hana su fita jihadi. Ku tsaya Madina, in wani qadiyya ta zo sai mu shawara, kuma ku koyar. Shi yasa wayannan fuqaha sab'a, Ubaidullah bin Abdullah bin Utba, Urwa bin Zubair, Al-Qasim bin Muhammad, wannan bin Muhammad bin Abubakar Siddiq, wa Sa'id bin Musayyib, wa Sulaiman bin Yasar. Sulaiman bin Yasar ɗin nan shi kadai ne aka ce ba dan sahabi ba. Wa Abubakar bin Abdurrahman bin Harith bin Hashim, wa Kharija bin Zaid bin Thabit. Duk ayan sahabai suka tsaya suka yi gogowa fiqhin Madina, suka koshi da ilimi da fiqihu a Madina. To yau kai mun ce ka zo ka bi mazhab Imam Malik, domin mazhab ne ya ɗauko daga fuqaha saba. Fuqaha saba ƴaƴan sahabbai ne, su ma sun ɗauko daga uwayensu fuqaha, su kuma sun ɗauko daga manzon Allah a cikin headquarter musulunci da Allah ya tsare daga Dajjal. Shine silsilan ilimin. Kace a'a, wai kai kana mun rigima. To ilimin wa zaka ɗauko? In Ahmad ne, Ahmad a Baghdad yake. In Shafi'i, Shafi'i daga Makka yake, ya zo ya bi ta Madina, ya je Baghdad, ya koma Alqahira. To nawa zaka ɗauka kamar na Madina? In ka ce Bukhari, Bukhari al-Nisaburi, shi ya zo ya tattara hadisai ne, iya wani abin da ya sahihi, ba fiqihu ba ne, domin fiqihu furu' ne. Fiqihu furu' ne. Man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafa zakarin shi me? To ya ma mata tana ma dan jaririn ta wanka, sai ta shafa zakarin shi, tana da alwala. Akwai alwala ko babu? Wato abinda nake so in ce, ba za ka ga wannan hadisi ba an ruwaito, domin ina jin mamaki wani sai ya ce a'a, babu wannan hukunci, lesh wai ka nuna mun aya ko hadisi. Kai, fiqihu rabin shi babu aya ba hadisi, amma kuma ana istinbadi daga aya da hadisi. Kun fahimta? Wanda ya wannan magana ma iyakan ya nuna jahilci kenan. Aqallu sadaq, yanzu wani abu yake wuya, aqallu sadaq, babu mafi ƙarancin sadaq, babu mafi ne, babu aya, babu qur'ani. A'a, babu aya, babu qur'ani. Wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Nihla ne kyauta dukiya, kyauta dukiya shine Malik suka ce to menene mafi ƙarancin abu da za a yanke hannun barawo? Shine dukiya. Mafi karanci ka ba mace sadakinta nihla, ka ba ta shi mai ruba dinar. Nan ne hukuncin ya fito. Wannan hukuncin malaman Madina fa suka fito da shi. Wai gashi wani yanzu wai zai ce a'a, babu aya, babu Qur'ani. Kamar ya san Qur'anin, kamar ya san ayan. Qur'anin ma bai sani ba, zai ka haddace masalul ladina humilut tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Dukan su jakuna ne kawai riƙe da littattafai. Ya ɗauki littattafai ya tsammani wai da ya ji Qur'ani wai shikenan zai zo ya mutane barazana. Madina, Madina nan ne garin ilimi, nan ne garin sunna. Umar bin Khattab wata rana ya tashi ya je haji, khalifa, kuma ya ga alamun ajalin shi ya zo. Umar da suka je wurin jifan dutse, jifan shaidan, sai wani daga can ya jeho dutse sai ya samu Umar a goshi. Umar sai yana ji wani abu ne zai same shi, yana ganin ƙarshen shi ya zo. Shi ne ke ce bari zai tsaya a Arafa, zai yi bayani yadda za a yi shugabanci a musulunci. Abin da ya samu na Abubakar kuskure ne, amma Allah ya kare su daga wannan kuskure. Falta yani kamar haɓo, abu ne ya zo ba da tadbiri ba, amma Allah ya kare su don ya fada akan wanda ya kamata ya fada kai. So ba yi rikici ba, amma amurhum shura, komai shura ake yi. Shi yasa nake mamakin mutane, muna zaune lafiya suna so su kawo muna fitina da balbala. Mu addini muke bi, sunna. Umar bin Khattab ya gaya wa Abdurrahman bin Auf, Yana daga cikin manya-manyan sahabai da Umar ke girmamawa. An ce cikin sahabai shine ya kaddama ma Bilal diyar shi, zo ka aura. Ka san yadda Quraishi yake ji da kanshi, ka san imani ya dahu, ya dahu, ya dahu a jikin shi. Ji wannan Abu Zar al-Ghifari yake cewa Ibnu yake cewa Bilal dan Ummatu Sauda ko Annabi yake cewa innaka imru'un fika jahiliya, innaka imru'un fika me jahiliya. Amma wancan yana so Umar ya yarda da shi. Da aka caka mai wuka sallan asuba, da cikin duhu duhu suke yi, sai ya tambaya Abdurrahman na nan? Aka ce yana nan bayan shi. Shi ya ci gaba da wannan sallah. Ashahid, Umar bin Khattab da yake so yi maganan yadda za a inka zaɓen khalifa da shura, sai kawai Abdurrahman ya ce kai, akwai ghawgha minan nas. A wannan lokacin fa, lokacin Umar, daga sahabi sai tabi'i, ya ce ghawgha wa ru'a minan nas. In kai wannan magana za a ɗauki maganan ka a juya ta. Wannan abu yana cikin Bukhari da Muslim, kada wa yan Qur'ani da hadis kawai su ce wai ina kirkiro. Yana cikin Bukhari da su. In kai wannan maganan za a ɗauke ta a juya ta a jefa ta inda ba take ba. Amma ka bari ka je Darul Hijira, Darus Sunna wal Fiqh, kai wannan magana za a fahimce ka. Shi yasa don Allah wani lokaci ina magana nan kar ku damu in na nesa ba su fahimta ba, domin ku da ku ne kullum muke karatu, ko ba haka ba? So in ne wata magana nan take ko kun naɗe ta, amma wani ta can nesa sai zama mishi musiba. Ta zama mishi musiba. Saboda haka dai a taƙaice, Madina mudkhala sidqin, nan ne kaɗai zai warware muna rikicin da muke da malamai. Kullum ka tambaya ma za qala fuqaha Madina. In wannan tambaya kace ka huta da rudani. Kuma na ji Saudi Arabia tana ƙoƙarin yanzu ta yi wani abu, wai hadisai sun yi yawa, mutane na kawo rikici, tana so a yi garan bawul, a yi tankaɗe da rairaya na hadisai. Sai mu ce mu Saudi Arabia an riga an yi a Madina, kawai ku bi Malikiya, an huta. Saboda haka mu tsaya kan wannan mazhab, mu koyar da shi, mu ƙarfafa shi, mu inganta shi. Kuma ina kiran ɗalibai, ɗan uwana ɗalibai, hadda ni ɗalibi, mu tsaya kan wannan mazhab. Ba mu isa mu ƙirƙiro wani mazhab ba, ba mu isa mu naƙada wani mazhab ba, mu tsaya akan mazhabin da kowa ya da shi. Kuma wannan mazhab zai kawo mu kusa, shi zai kawo mu kusa. Dan izala ne, dan ɗariƙa ne, dan wane ne, shi zai kawo mu kusa. Sannan wayanda suka ɗauki shi an ci ma, domin duk ai abinda suka karanta kenan. Sai mu damu ce yaushe ka bar karatun gidanka ka je ka samu mage, tsintaccen mage, tsintaccen mage da nan za ta gudu ko? Shi ne kuka tashi da shi, duk da su muka tashi, duk abin da muka karanta tare kenan. Yaushe za ka bar shi ka je ka nemo abu a can a daji, a kan tsakan hanya, tsakan rana? Saboda haka mu yi makanmu wa'azi, mu dawo mu riƙe mazhab na Imam Malik. Mazhab shi ma ba nashi ba ne, mazhab ɗin fuqaha al-Madina su ma da ba nasu ba ne, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.